Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kenan wannan shine darasin mu na ɗaya a cikin littafin Zadul Muslima, ko a wannan masallaci na Darul Abrar dake ƙara Yarod Badarawa, Kaduna. Yau kamar yadda muka faɗa, 5 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina shekara 1440, daidai da 10 ga watan 5 shekara ta 2019. Wannan shine darasinmu na ɗaya cikin taimakon Allah madaukakin sarki. Sunan littafi dai Zadul Muslima, guzuran mace musulma, guzurin mace musulma. Wannan littafi mun zaɓi mu karanta shi saboda muhimmanci da fa'idojin da muka gani a cikinsa mai tarin yawa. Abinda malamin da ya rubuta wannan littafi ya yi shi ne ya yi ƙoƙarin tattaro hadisai ne a ciki. Hadisan manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ne yake kawowa waɗanda za su koyar da ku magana abin da ya shafi neman ilimi, jinin al'ada, zamantakewa, ibada, babu abin da bai tattaro ba. Shi yasa dama aka ce guzuri, ai dama ka san zaka ga abubuwa da yawa. In zaki tafiya a jakanki za a ga brush, za a ga makilin, za a ga mai, za a ga kaza, duk abin da kika san zaki iya buƙata a cikin tafiya kikan ɗauko shi ki tafi da shi. Haka ne ko? To wannan tunda kullun rayuwar dan adam tana tafiya ne zuwa ga Allah, shi yasa sai wannan malami ya ga tukuicin da zai ma ƴan uwanmu mata shine bari ya tattaro wasu hadisai don su zamto muku guzurin da za ku riski Allah da shi. Lallai shakka babu, duk wanda aka karanta wannan littafi ta yi ƙoƙarin kamanta abin da ta ji a ciki, lallai ina kyautata mu Allah zato za ta tsira duniya da lahira. Tabbas rayuwarta zai yi kyau, saboda a ciki za ku ji hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai kawo. Ina jin kila ma a wannan babin da za mu karanta na farkon nan ne. Duk mutumin da ya ji hadisi ya haddace aiki da shi, to Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da addu'a ta musamman da ya yi ma wannan mutumin. Ba tare da tsawaitawa ba, malamin ya zo ya yi ma littafin babubbuka daban-daban. Duk hadisin da zai kawo, to sai ya yi masa babi kafin ya shiga. Da wannan ya sa babinmu na farko malaye masa take da babin da ke magana kan talabul ilmi wa nashruhu. An ga wurin farkon littafi. Malai ce zai kawo hadisan da za su yi magana akan talabul ilmi, neman ilimi ga ɗiyamace da musulmi ma gaba ɗaya, wa nashruhu, da kuma yada ilimin. Mala ya kawo hadisai kusan guda biyar ko shida a babin. Hadisi na farko ya ce an Anas bin Malik radiyallahu anhu. An karɓo hadisi daga Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara yadda ga Anas bin Malik. Ƙala yake cewa, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, talabul ilmi, mutum ya tashi ya nema ilimi, faridatun, tashi neman ilimin nan wajibi ne ala kulli muslimin, akan duk wani musulmi da ke ban ƙasa, mace ko namiji. Kenan idan mutum ya zauna baya neman ilimi, ba shi da uzuri a wurin Allah. Duk wanda ta zauna ba ta neman ilimi, ba ta da hujja a wurin Allah. An fahimci wannan ko? Saboda wahayin farko, ayan farko, suran farko da aka saukar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, mai Allah ya ce? Ikra, tashi kai karatu. Allah bai ce je ka nemo kuɗi ba, sai ya ce je kai karatu. An gane ko? To wannan hadisi kenan yana tabbatar da wancan aya ta Allah subhanahu wataala da yake cewa neman ilimi wajibi ne akan dukkanin musulmi. Kafin mu je hadisi na gaba, sharrin da illan zama da jahilci ba a neman ilimi shine idan aka jira alkiyama mutum ya ba Allah hujja da rashin sani na abin da ya zama wajibi ya san shi, kamar yana ce ma Allah ne baka aiko min da manzanni ba, baka saukar da littafi ba. Kun fahimci magana?
In mutum ya zauna bai karatu, kamar yana ce ma Allah ne baka aiko littafi baka aiko manzo ba. To amma Allah ya saukar da littafi ya turo da manzanni ko bai yi ba? Yayi. To kun ga da haka shi ya rage duk musulmi ya tashi je nemi abin da manzannin nan suka zo da shi. Hadisi na biyu da mala ya kawo, ba za mu rinka yawaita sharhi a hadisan ba, saboda kun san karatun namu da za mu yi azumin ma gaba ɗaya bai da yawa. Ina so mu yi abin da za mu ci ƙarfin littafan ne, idan yayi saura kaɗan kila sai mu sa goron sallah kafin a koma hidindimu, sai mu zo ko Al-Faruq Islamic Academy sai mu yi daura mu ƙarashe wanda za mu iya ƙarashewa, zamto dai kuna da littafin. Ni fata na musamman ga ɗaliban da muke karatu da ku a majalisi, ku yi ma Allah ku ji tausayi na littattafan nan ku rinka koyar da wasu. Shi yasa za ku ga in ina muku karatu ban yin coge hatta a kalmomi. Ko na fahimci kalma na da tsauri sai na kawo muku ta yadda za a iya gane ta. To fata na shine don Allah ya zamto akwai mata da yawa da ba su zuwa makaranta kuma suna so su yi karatu. Ya zamto kuna da daman da kuke iya karantar da wasu, ko mutum ɗaya ne, ko makwabciyanki ne, ko ƴaƴanki ne, ko a ofis ɗinku ne, ko a makarantanku ne, lokacin break inda kike karantarwa, don Allah ki sa ko minti 5 ne ki koyar da yan uwanki mata wannan littafin. Ko hadisi ɗaya za ku rinka yi a tashi aje a ci gaba da sharholiya, ni dai a taimaka a koyar da mutane, kar mutane su mutu ba su san Allah ba. Hadisi na biyu, mala ya ce an Muawiyata, an karɓo wannan hadisi daga Muawiya ƙala yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce, man yuridillahu bihi khairan, duk mutumin da Allah yake nufinsa da alkhairi, yufaqihuhu fid din, Allah yakan bashi fahimta na addini. Muttafaqun alai, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito wannan hadisi. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ke nufinsa da alkhairi zai fahimtar da shi addini. Wannan gaskiya ne, saboda duk wata ni'imar duniya da kuke gani a yanzu tana cakuɗe da damuwa. Duk wata ni'ima da kuke gani tana cakuɗe da damuwa. Idan ni'ima ce ta mulki, akwai damuwan magabta da makiya da ‘yan ka iya kwacewa da rasa mulkin kansa yana sa mutum ya shiga damuwa. Idan dukiya ce, mahasada kaɗai sun ishe sana ki bacci. Sannan da tsoron ganin makar dukiyar ta subuce, wanda da a baya baki da wannan tsoron, duk kin shiga cikinsu. So da yawa mutum dukiya kan shiga ran shi a lokacin da ya wadatu da ita fiye da lokacin da ma bai da ita. To kun ga ashe an samu kuma ba a huta ba, ina amfani. To amma banda addini, shi addini duk lokacin da kike ƙara sanin shi kike ƙara samun kwanciyar hankali da natsuwa da sakankancewa game da mahaliccinki. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wannan hadisi ya ce yufaqihu fi din, zai fahimtar da shi addini, shine Allah zai bashi sanin usul na addini da shari'ar musulunci. Duk wanda ya ga yana samun karuwa a cikin ilimin addini ya gode ma Allah, ko da nerori ba sa karuwa a cikin aljihunsa babu matsala, domin ya samu dukkan alkhairi. Waɗancan babu wanda ke kin su, amma kuma ba su ne ƙarshen alkhairi ba. Ƙarshen alkhairi shine addini. Hadisi na uku, malam ya ce an Anas radiyallahu anhu. Shi wannan hadisi an karɓo shi ne daga Anas bin Malik kenan ko, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man kharaja, duk mutumin da ya tashi ya fita ya bar gidansa, ba komai ya fitar da shi ba face fi talabil ilmi, zuwa neman ilimi. Duk mutumin da ya tashi ya fita ya je neman ilimi, fa huwa fi sabilillahi, to wannan abin da yayi yana ƙarƙashin tafarkin Allah, hatta yarji'a, har sai mutum ya dawo. Rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya rawaito. Fadin malam da ya ce fa huwa fi sabilillah, wannan fitan da mutum yayi yana ƙarƙashin fi sabilillah. Fi sabilillah a cikin wannan hadisin yana nufin yi ma Allah da'a da neman yardan Allah. Yanzu na in kin fito gida, insha Allah kamar yadda muke fata, kun fito da tsarkin zuciya, kun zo ku koyi addini ku koma gida, to har yanzu Allah kike ma da'a, abin da mala'iku suke rubuta miki kenan, kuma suna miki rijista a matsayin wanda ta fito neman yardan Allah.
Zuwan ki nan bai zama ɗaya da zuwan wanda ta tafi kasuwa siyayyan leshi ko atamfofi ko sarin gwalagwalai da sauransu ba, ba ɗaya kuke ba. Rijistan da mala'iku suke miki, rijistan aikin ki na yau yana cikin illiyin. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ma adraka ma illiyin kitabun marqum. Allah ka ba mu ilimi mai albarka. Hadisi na huɗu, malam ya ce an Abdurrahman bin Abdullahi an abihi. An Abdurrahman, an karbo daga Abdurrahman dan Abdullahi dan Abdullahi. Wane ne kuke fahimta wannan Abdurrahman din? Dan wane ne kuma jikan wane ne? Ku sake dubawa da kyau. An Abdurrahman bin Abdullahi. Na'am, Abdullahi bin Umar, haka ne, Allah ya miki albarka. Kenan wannan Abdurrahman din jikan Sayyidina Umar ne. Me yasa na tsaya muku bayani shine ashe gidan da aka gina shi da ilimi da tarbiyya ashe yana naso? Kun gane magana? Na tsaya ne don kwadaitar da ku kuma ku yi ma 'ya'yanku tarbiyya da ilimi. Yanzu gashi Abdurrahman dan Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Umar dan Umar bin Al-Khattab, Umar bin Al-Khattab surukin annabin Allah. Kun ga yadda abin yayi har sai da ya sauko zamanin. Ashe ƙarshen lamari shine ki ƙoƙari ki yi karatu, ki ƙoƙari ki ma ƴaƴanki tarbiyya na gari. In kika yi wannan Allah ba zai taɓa tozarta ki ba, ba zai taɓa tozarta sa ba. Gashi dai wannan hadisin ya nuna haka. To wannan tabi'i yake cewa annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama qala, manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, me ya ce? Nazzara Allahu mri'in, Allah ka haskaka duk wani mutum. Idan aka ce imri'in, imri'in yana ɗaukan mace, yana ɗaukan namiji. An gane ko? Shi yasa aka kawo shi a nan, ba a ce rajulun ba ko a ce insan. Nazzara Allahu mri'in, Allah ka haskaka dukkan wani mutum kowane ne shi a kowane zamani, ko balarabe ko ba balarabe ba, kowane ne, matukan sami'a minna hadithan, ya ji wani hadisi daga wurinmu, fa ballaghahu, ya je ya isar da hadisin da ya ji daga wurinmu. Allah ka haskaka duk mutumin da ya ji hadisi na kuma ya je ya isar da wannan hadisin da ya ji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce faruba muballighin, su da yawa akan samu wanda aka isar masa da sako, ahfazu min sami'in, ya iya kiyaye saƙon fiye da wanda ya ji shi kai tsaye. An gane? Kun fahimci magana? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce su da yawa akan samu wanda ya isar da sako, a samu wanda ba a gaban shi aka isar ba amma ya fi wanda ya isar masa kiyayewa. Yanzu kun fahimta? Kama annabi sallallahu alaihi wasallam cewa zai yiwu yanzu ni in zo in gaya muku wata magana, amma sai a waye gari daga bisani kun zo kun fi ni kiyaye magana da haddace ta fiye da ni da na faɗe ta, kila nan gaba ni in manta saboda yawan karanta can, karanta nan, karanta kaza. Ke kuma tunda kika ji kila dama kina cikin wani yanayi da kike buƙatan wannan maganan, tunda kika ji ta kika riƙe, to baki manta ko wani harafi da aka faɗa a ciki ba. Kun gane hadisin da kyau? To a nan abu biyu annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a ciki. Na farko yayi addu'a ga duk mutumin da ke haddace hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam yake kiyaye su. Wasu malaman suka ce haddacewa na ƙirji ake nufi, wasu malaman suka ce a'a, tsare shi ne kar a canza shi har a isar ma mutane shi yanda yake. To ko dai wanne ne daga ciki, ya nuna cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a Allah ya haskaka mutum. Menene wannan haskakawa? Na farko suka ce zai iya ɗaukar rayuwarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ya ma rayuwarka albarkar da ba za ka yi mummunan ƙarshe ba. Kun ji ɗaya? Na biyu suka ce a'a, kabarinka ake nufi. Allah na cewa, annabi na cewa duk wanda ya haddace hadisi na isar, Allah ka haskaka kabarinsa. Saboda kabari duhu ne ko? Zulmatul qabr. Sannan wasu malamai suka ce a'a, kai siradi ma fa ake magana. Saboda ai annabi sallallahu alaihi wasallam Qur'ani na cewa munafikai za su ce mu'minai, Unzuruna naqtabis min nurikum, ku dan jira mu mana dan Allah mu dosanin hasken ku. Sai suka ce to wannan addu'an akan sirati ake kai. A ƙarshe suka ce dai tana nufin har zuriyarka da kai kanka da duniyarka da lahiranka, tunda annabi bai ce akan kaza ba to ta shafi dukkan komai, kuma wannan shine fi gamewa. Kakkumanta babin yana magana akan kwadaitar da neman ilimi ne, haka ne ko? To ashe kun ga yanzu ya kamata ke ma ki ƙoƙari ko azadil muslima ɗin nan ki rinka ko hadisi ɗaya wanda yafi kowanne gajarta wanda kika gane shi, ke in zaki iya, amma ba wanda zaki isar ma, maimakon ki je ki ta surutu a wasu group na can Central Market, can Salsabil, can wata tsiya ne, ana turo style, kina turo mun sample kaza, ko zaki da kin gama kallon sample, ɗauki hadisi ɗaya yau da aka yi ki fassara shi da kanki. In kika fassara shi ke ma ki tura ma duniya su gani, an ki shiga cikin wannan addu'a. Ne kamata ki ilimi ki bar shi a daskara ba. Shi ilimi yana ƙara kyau da yawa a lokacin da kike bayar da shi. Shi ba kamar dukiya ba ne. Dukiya ana bayarwa tana raguwa ne ko? Amma ilimi fa ƙaruwa yake. Duk abin da kike koyar da shi kina ƙara gogewa a kansa. Hadisi na kusa da ƙarshe. Mala ya ce an Abi Sa'idin al-Khudri, an karɓo wannan hadisin daga Abi Sa'idin al-Khudri kala yake cewa qalatin nisa, mata sun yi korafi, mata sun yi korafi suke cewa linnabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana mata sun yi gungu sun tafi gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kai kukansu. Me suke cewa shine ghalabana alaikar rijal, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ghalabana alaikar rijal, mu dai maza sun rinjaye mu akan ka. Kawai ka koma manzo Allah ka koma maza sun fi lokacinka da komai fiye da mu. To ba muna cewa laifi ba ne, amma ga roƙonmu, faj'al lana yawman min nafsika. To mu ma dan Allah ka sa mana wani lokaci, wani rana mana a cikin rayuwarka, mu ma ka ware mana lokaci namu. Kun fahimci maganan? Sun je sun ce maza sun yawa kuma sun janye kada, kuma hakan ne, saboda yaƙe-yaƙen da ake ai mata ba za su fita su yaƙi ba, ko ba haka ba ne? Ginin masallatai da ake ai dole maza su cinye lokaci kam, duk abin da za a yi dole su janye shi saboda rayuwan yadda take a wannan lokacin. Ko a yanzu ne kusa haka za a gani, sai dai a yi haƙuri. Suka ce faj'al lana yawman min nafsika, ka sanya mana wani yini a cikin rayuwarka. Fawa'adahunna yawman, Allahu akbar, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tausaya musu. Fawa'adahunna yawman, sai musu alƙawarin wata rana. Laqiyahunna fihi, wanda yake haɗuwa da su a wannan ranan. Wata ruwa aka ce ranar juma'a ce, sai zaba musu ranar juma'a wanda yake haɗuwa da su. Fawa'azahunna, yi musu wa'azi, wa amarahunna, kuma ya umurce su da abin da Allah da manzansa suka yi umarni su aikata. An gane wannan? Ma'ana sai ya sa musu lokacin da yake zama da su, ya karantar da su, ya yi musu fatawa, ya yi musu wa'azi. Hadisi na ƙarshe wanda nake ga za mu iya taƙaitawa a kansa ko? Shi ne ƙarshen babin. Mala ya ce, an Aisha ta radiyallahu anha qalat, Nana Aisha Allah ya ƙara yadda a gare ta qalat take cewa ni'man nisa nisa'ul ansar, madalla da mata matan Madina, madalla da mata irin matan Madina, madalla da mata wanda suka yi koyi da irin matan Madina. Ko menene dalilin wannan yabo gare su? Shine tace lam yakun yamna'uhunna al-haya'u an yas'alna 'anid dini wa an yatafaqqahna fihi. Lam yakun yamna'uhunna al-haya, kunya bai kasance yana hana matan Madina an yas'alna da su yi tambaya 'anid dini game da wani abu da ya shiga musu duhu a addininsu ba. Sannan har wa yau kunyan nan bai hana su ba an ya tafaqqahna fihi, akan su je su nemi ilimi a cikin addininsu. Shi yasa na Aisha sai ta musu wannan addu'a, mu ma muna ƙara musu wannan addu'a.
Saboda mutan Madina daban suke ko? To waɗannan hadisai guda shida da malam ya kawo dukkanin sun kun karanta za ku ga suna faɗaitar da mu neman ilimin. Ma'ana sun cika babin dai da malam ya yi domin sa. Ya ce babu talabul ilmi wa nashruhu ko? Neman ilimi. Ya ce neman ilimi wajibi ne akan musulmi. To a ina ne aka samu menene ya kwaɗaitar da mu akan yada ilimi? A cikin hadisan da muka karanta. Wa za ta iya kawo wani hadisi ne a cikin hadisan nan guda shida ya kwadaitar da mu akan yada ilimi? Na'am? Hadisi na ɗaya da ya ce me ya ce shi talabul ilmi faridatun ala kulli muslim, ai neman ilimin aka ce, ni yadawa na ce. A cikin hadisan wani hadisi ne zai kwadaitar da mutum akan yada ilimi? Na nawa? Na huɗu. Allah ya muku albarka. Shine tabbas shine hadisi na huɗu ne. Ina so ne zamto duk in mun karanta taken babin, in mun karanta hadisi yanzu su kun gane hikiman da yasa aka yi babin wannan taken. Kun fahimci magana? Yawwa, kuma kamar yadda na gaya muku ina fatan za ku je ku koyar. Shi yasa nake muku kamar dan jarabawan hikima yadda zai karfafe ku gane ku fahimci hikiman babin. In kun je ma mutane bayani ya zo muku da sauƙi. An fahimta? To ina ga wannan shine. Na fahimtan babu laifi dan mun takaita a nan. Insha Allah ta'ala ko? Sai mu tashi a babul janabati. Yanzu an maganan ilimi, za a zo a yi maganan janaba. Za ka yi maganan janaba, za a yi maganan wankan janaba. Shi yasa littafin ya amsa sunan shi matsayin guzuri. Sannan za a zo a yi maganan haila da nifasi, haila da jinin haihuwa. Za a zo a yi maganan wankan haila da jinin da wankan nifasin kuma. Za a zo a yi maganan kunshin mata. Na'am? Hadisi na shida a maimaita? Na'am? Mala ya ce an Aisha ta an karɓo daga Nana Aisha qalat take cewa ni'man nisa'u, madalla da mata, nisa'ul ansar, matan Madina. Kaman ki ce madalla da mata, madalla da matan Madina. Kin gane ko? Lam yakun, bai kasance, yamna'hunna alhayatu, kunya yana hana su an yas'alna, da su yi tambaya an addini game da al'amarin addini ba, wa an yatafaqqahna fihi, kuma kunya bai hana su su nemi ilimin addini ba. Yayi ko a maimaita? Da abin da ba gane ba tambaye ni so 100 babu laifi. An gane? Shikenan? Na'am? Na nawa? Na huɗu? Na'am. Malaci an Abi Abdurrahman ko? An karbo daga baban an karbo daga an Abi Abdurrahman, an Abdurrahman afwan. An karbo daga Abdurrahman bin Abdullahi dan Abdullahi. An abihi, daga babansa, ma'ana daga baban Abdurrahman din shine Abdullahi. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, nadarallahu mri'in, Allah ya haskaka dukkan wani mutum, sami'a minna hadithan, wanda ya ji wani hadisi daga gare mu, fa ballagahu, sai ya je ya isar da wannan hadisin da ya ji daga gare mu. Fa rubba muballighin, su da yawa akan samu wanda aka isar masa, ahfazu min sami'in, ya kiyaye fiye da wanda ya ji kai tsaye. Kin gane? Fassaran yayi kuma an fahimta? Shine ne muku bayani nace hadisin yana nuna cewa zai yiwu wani ya ji wata magana ya zo ya gaya ma wasu, sai ya zamto waɗanda ya gaya ma sun fi shi kiyaye abin da shi ya ji daga wanda ya zo ya faɗa. Shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, kuma zai iya yiwuwa. Yanzu ke yanda rikicin raino da makaranta da wace tsiya ne da kaza ce kanki, kina zuwa kila ki koyar da ɗanki ko ɗanki wannan hadisin ɗaya, wata rana sai ki zo karanta ki ji kin yi kuskure ya gyara miki, kuma ke kika koyar da shi. Ni mun yi haka da mahaifiyata, ta rinka koyar da ni Qur'ani, amma daga baya sai da na zama malaminta. So kun ga dai wannan zai iya yiwuwa. An fahimta? Eh, to ina ga sai mu takaita a nan ko?
Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya alada. Gobe ina da muhadara da zan yi a Shehu Giwa Academy, kuma sun sa tara na ce musu ina son zo majalisin nan ko kaɗan ne, ina son zo ko kaɗan ne mu yi karatu. To saboda haka za mu iya samun awa ɗaya insha Allah. Za mu iya farawa 8:30 mu tashi kamar 9:20 haka ko tara ɗan kanan. Za ku iya zuwa? Na'am? To, insha Allah gobe za mu zo 8:30. In Allah da 8:30 a nan za ta yi mun. An fahimci magana? In mun yi ko awa ɗaya muka samu, na riga na amsa musu ba zan iya ƙi ba. Sai in je musu karatu jibi sai mu ɗora yadda muka saba insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.